Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari zai halarci bikin cikar ƙasar Liberia shekaru 170 da samun 'yancin kai. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta tura jami'ai a wuraren da za a gudanar da zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta shirya. An sako mutane uku daga cikin fasinjoji 62 da aka yi garkuwa da su a cikin jirgin ƙasa na hanyar Abuja zuwa Kaduna. A labaran kasuwanci kuwa, gwamnatin tarayya ta rufe kamfanin Scorpion Oil Service da ke aiki tekun Lagos. A labaran ƙasashen ƙetare, kimanin mutane 471 ne suka mutu sakamakon wani fada da aka gwabza tsakanin 'yan daba a babban birnin ƙasar Haiti. A labaran wasanni, Tobi Amusa ta lashe gasar tsere na mita 100 ta mata a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Barmasu Anka zan gabatar muku. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Talata zai tashi daga Abuja zuwa Monrovia, babban birnin ƙasar Liberia, inda zai halarci bikin cikar ƙasar shekaru 175 da samun 'yancin kai. Shugaban, wanda shine babban bako na musamman, zai kasance tare da sauran shugabanni da ƙungiyoyi na duniya domin taya al'ummar Liberia murna bikin mai taken samar da haɗin kai, kare zaman lafiya domin ci gaba da wadata. A wata sanarwa da babban mataimaki na musamman da shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, Malam Garba Shehu, ya fitar, ya ce Najeriya ta taka rawar gani wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin yammacin Afirka tun zamanin kakanni, wanda ya kai ga kafa mulkin dimokuraɗiyya, kuma ta ci gaba da taimakawa ƙasar ta hanyoyi da dama.
Hip hop. One, two, one, two. Followed by the Monrovia City Police. One, two, one, two. Left, right.
Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda ya samu rakiyar ministan harkokin waje John Ferry Onyema da Darakta Janar na hukumar leƙen asiri ta ƙasa, Ambasada Ahmad Rufa'i Abubakar, ana sa ran zai dawo ƙasar nan a ranar da suka tafi domin tafiyar ta yini ɗaya ce kawai. Rundunar 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya na Najeriya za su tura jami'an su wuraren da za a gudanar da zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta shirya a ranar Talata domin goyawa ƙungiyar malaman jami'o'i baya kan yajin aikin da take yi domin tabbatar da cikakken tsaro. Yayin da hukumomin tsaro ke yunkurin tura jami'ansu domin tabbatar da cikakken tsaro, a ranar Litinin ne ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta umarci ma'aikata a manyan biranen jihohin ƙasar nan da birnin tarayya Abuja da su shiga cikin zanga-zangar. Wata majiya mai ƙarfi a hedkwatar rundunar da ke Abuja ta tabbatarwa manema labarai cewa za a jibge jami'an 'yan sanda a duk wuraren da za a gudanar da zanga-zangan a faɗin ƙasar domin daƙile taɓarɓarewar tsaro ko kuma kaiwa mahalarta zanga-zangan hari daga 'yan daba. 'Yan ta'adda sun sako mutane uku daga cikin fasinjoji 62 da suka yi garkuwa da su a cikin jirgin ƙasa na hanyar Abuja zuwa Kaduna a ranar 28 ga watan Maris. Ga Nazifi Abubakar ɗauke da ƙarshen rahoton.
Waɗanda 'yan ta'addan suka sako sun haɗa da maza biyu da mace ɗaya, kuma sun samu 'yanci ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Litinin. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'adda sun sake su ne a wani wuri da ke cikin dajin da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Daga nan ne 'yan uwansu suka zo suka ɗauko su domin mai da su gidajensu. Ya zuwa yanzu mutane 22 ne daga cikin fasinjojin da suka samu 'yanci tun bayan da faruwar lamarin, inda ake sa ran har yanzu akalla akwai mutane 40 a wurin 'yan ta'addan. Har yanzu dai babu tabbacin ko an biya 'yan ta'adda kuɗin fansa ne har suka sako su ko kuma sakamakon hakan. Nazifi Abubakar Zaki, labarun SVTV.
Ƙungiyar masu babura da gyaran motoci da masu gyaran babura ta Najeriya sun roƙi gwamnatin tarayya da ta sake duba shirinta na haramtawa zirga-zirgar babura a faɗin ƙasar nan.
Shugaban ƙungiyar Mr. Samsuddin Afalogu ya yi wannan roƙon a wani taron manema labarai a Abuja a ranar Litinin. Rahotanni sun bayyana cewa kwamitin tsaro ƙasar ya bayar da shawarar haramtar zirga-zirgar babura a faɗin ƙasar. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami, wanda ya bayyana shirin kwamitin, ya danganta haramta zirga-zirgar a matsayin wata hanyar yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan. A cewar shugaban ƙungiyar, shirin haramta zirga-zirgar babura domin gudanar da kasuwancinsu zai haifar da ƙarin matsaloli, domin su ma suna taimakawa wajen sufurin mutane zuwa wurare daban-daban domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaita masana'antun Najeriya ta fara horar da matasa mata 90 da ba su da aikin yi na tsawon makonni 2 a jihar Zamfara. Hukumar ta gargaɗi mahalarta taron da su guji sayar da kayayyakin fara aiki da aka ba su bayan horo. Ga Sumayya Dosara ɗauke da ƙarshen rahoton.
An shirya horon ne a ƙarƙashin shirin bunƙasa fasahar kasuwanci ta ƙasa na Hukumar Bunƙasa Ƙanana da Matsakaitun Masana'antu ta Najeriya. Da yake jawabin yayin buɗe horon, Babban Daraktan hukumar Mr. Olawale Fasanya ya ce shirin na gudana ne a dukkan jihohi bakwai na yankin Arewa maso Yamma. Mr. Fasanya, wanda ya samu wakilcin mataimakin babban jami'in kula da harkokin kasuwanci da haɓaka kasuwanci na hukumar, Ishaq Hamis, ya ce horon na ɗaya daga cikin ayyukan hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitun masana'antu ta Najeriya domin sauƙaƙa ci gaba ƙanana da matsakaitun masana'antu a ƙasar nan. Mr. Ishaq ya ce an yi shirin ne da nufin tallafawa matasa da suke da fasaha amma ba su da kayan aiki. Sumayya Dorsal, labaran SVTV.
To a gaida Sumayya Dosara. Shugaban ƙungiyar haɗin kan matasa musulmai reshen jihar Zamfara, Malam Sanusi Ahmad Kwatarkwashi, ya buƙaci al'ummar musulmi da su ba da fifiko wajen amfani da kalandar musulunci a cikin ayyukansu na yau da kullum. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarshen rahoton.
Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a shirye-shiryen ƙaddamar da kalandar shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam da za a gudanar a ranar Asabar 30 ga watan Yuli a shekara ta 2022.
Kamar yadda kuka ga, mun yi wannan tsari, wato na ɗaya na sabuwar shekarar musulunci, wanda zai kasance 1 ga watan Muharram in Allah ya so za ta kasance ran Asabar. To ita wannan ƙungiya ta Joint Youth Islamic Organization ta saba tana tsara program ko da wani lokaci daidai da irin yanayin da ake ciki. Saboda haka muka yi wannan tsari cewa muka tara ku muka a nan NTA mu sanar da ku akan wasu darussa waɗanda ya kasance na ita wannan hijira ta musulunci.
Ya ce a zamanin yanzu mutane sun yi watsi da amfani da kalandar musulunci wajen gudanar da ayyukansu tare da mai da hankali kan kalandar miladiya kawai.
Allah ta'ala ya ce zalika dinul Qayyim, wannan shine tsayayyen addini, addini tsayayye. Saboda haka ba January, February, March ba ne watanni na musulunci. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal har zuwa Zulhijja su ne watanni na musulunci, kuma wajibi ne musulmi ya san su. Saboda haka har yanzu cikin gurin mu ya zamanto kowane musulmi da za a tambaye shi yau nawa ga Zulhijja, zai iya cewa kaza. In ana cikin Safar, a ce yau nawa ga Safar, sai ya ce kaza, sai a ce to sannan January ha.
Saboda haka ne Malam Kwatarkwashi ya ƙara jaddada buƙatar malaman makarantun Islamiyya da su fara amfani da kalandar musulunci tare da koyar da ɗalibansu domin su yi koyi da waɗannan ɗabi'a. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
To a gaida Rafi'a Mai Nasara. Ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Zamfara ta umarci wani ɗan jarida da ke aiki a jaridar Leadership a matsayin wakilin jihar Zamfara da ya janye wasu kalamai suka da ya yi wa sakataren dindindin na fadar gwamnatin jihar Zamfara, Abubakar Jafar Maradun. Ƙungiyar ta umarci ɗan jaridar da ya janye kalaman sukar da ya yi a cikin wani rahoton da ya rubuta bayan wani zama da kwamishinan 'yan sanda Ayuba Elkana da wakilin 'yan jaridu a hedkwatar rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, inda ya kasa kare rubutunsa. Wakilin na jaridar Leadership ya ba da haƙuri kuma ya yi alkawarin janye kalaman, inda ya ƙara da cewa ba zai sake rubuta rahoto akan abun da ba shi da tabbaci ba.
Gwamnatin jihar Kwara ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ƙungiyar haɗin gwiwar ma'aikatar gwamnati kan biyan mafi ƙarancin albashi ga dukkan ma'aikatan jihar da albashinsu bai kai 30,000 ba. Ma'aikatan kwalejojin ilimi guda uku da ke Oro da Ilori da kuma Lafiyagi sun shafe sama da makonni 3 suna yajin aiki saboda rashin aiwatar da yarjejeniyar shekarar 2011. Ta ce yarjejeniyar da aka kulla a halin yanzu ta sanya a ranar fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi da ya shafi ma'aikatan da abin ya shafa a manyan makarantu. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran kasuwanci da masana'antu. Gwamnatin tarayya ta rufe kamfanin Scorpion Oil Service da ke aiki a tekun Lagos saboda gudanar da ayyuka ba tare da samun izini ba. Mrs. Lauretta Adogu, Darakta masana'antu a ma'aikatar ƙwadago da samar da ayyukan yi ta Najeriya ce ta bayyana haka yayin gudanar da wani atisaye sa ido da ma'aikatar ta yi. Daraktan ta ce rufe kamfanin ya zama dole domin ya saɓa wa ƙa'idojin masana'antu na shekarar 2018. Ta ce aikin sa ido na da nufin tabbatar da cikakken bin ƙa'idojin masana'antun Najeriya na shekarar 2018. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran ƙasashen ƙetare. Kimanin mutane 471 ne suka mutu sakamakon wani ƙazamin faɗa da aka gwabza a cikin wannan wata tsakanin 'yan daba a babban birnin ƙasar Haiti. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar. Sanarwar ta ce kimanin mutane 3,000 ne suka tsere daga gidajensu, daga cikinsu akwai ɗaruruwan yara. Ukraine Richardson, jami'in kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti, ya bayyana a cikin sanarwa cewa buƙatun jin ƙai a Cité Soleil na da yawa kuma suna ƙaruwa saboda talauci da rashin ababen more rayuwa da suka hada da tsaro da kuma tashe-tashen hankula a baya-bayan nan. Mr. Richardson ya ƙara da cewa an rusa gidaje 140. Yanzu kuma zan haɗa ku da abokin aikina Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
To, madalla Malam Abdulmajid, yanzu kuma ga labaran wasannin. Tobi Amusan, 'yar wasan tsere ta Najeriya, ta kafa tarihi a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya, inda ta lashe gasar tsere na mita 100 ta mata na ƙarshe a filin wasa na Hayward da ke Eugene, Oregon, a ranar 24 ga watan Yuni na shekarar 2022. Tobi Amusan ta zama 'yar wasan Najeriya ta farko da ta lashe gasar zinare ta gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya, yayin da ta kai ga nasara a gasar tsere na mita 100 na mata a Eugene. 'Yar wasan Amusan ta kafa tarihi mai ban mamaki a duniya a wasan dab da na ƙarshe da kuma wasan na ƙarshe, inda ta karya tarihin Kendra Harrison, 'yar ƙasar Amurka da take riƙe da wannan kambu tun a shekarar 2016. Ƙarshen labaran kenan na wannan rana, tare da ni Yusuf Muhammad ke cewa mu haɗu da ku a wani lokaci.
To a gaida Yusuf Muhammad Dosara. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari zai halarci bikin cikar ƙasar Liberia shekaru 170 da samun 'yancin kai. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta tura jami'ai a wuraren da za a gudanar da zanga-zanga da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta shirya. An sako mutane uku daga cikin fasinjoji 62 da aka yi garkuwa da su.
A cikin jirgin ƙasa na hanyar Abuja zuwa Kaduna. A labaran kasuwanci kuwa, gwamnatin tarayya ta rufe kamfanin Scorpion Oil Service da ke aiki tekun Lagos. A labaran ƙasashen ƙetare, kimanin mutane 471 ne suka mutu sakamakon wani fada da aka gwabza tsakanin 'yan daba a babban birnin ƙasar Haiti. A labaran wasanni, Tobi Amusa ta lashe gasar tsere na mita 100 ta mata a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya. A madadin waɗanda suka taya da kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Masu Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.